To alhamdulillah jama'a, Allah ya ci gaba da nuna mana gaskiya. A yanzu haka, a sakamakon dambarwar da yanzu take tashi, wanda mutane daban-daban ke ci gaba da fito da tofa albarkacin bakinsu, ciki har da malaman addinin Musulunci ke tofa albarkacin bakinsu akan bayanin da Profesa Ibrahim Ahmad Maqari ya yi na game da maganar da ya yi na cewa ya ba wasu fatawa masu zama a ƙasashen waje akan ya su iya yin aure na wani ɗan lokaci in buƙatar hakan ta taso, kamar dai yacce mun sha kawowa, ba sai mun ci gaba da maimaita magana ba, inda wasu suke cewa ai Profesa Maƙari ya halatta yin auren mutu'a. Insha Allahu jama'a, a game da wannan abubuwa da yake faruwa yanzu haka, babban malamin addinin Musuluncin nan na Wahabiya Salafiya Izala, Dr. Bashir Aliyu Umar, shi ma za mu iya cewa ya goyi bayan maganar da Profesa Ibrahim Ahmad Maqari ya yi. Ya yi irin wannan maganar tun a baya, amma ba a iya samun wasu, musamman malaman Wahabiya da 'yan Izala, sun fito sun masa ca, sun dinga gaya mai baƙaƙen maganganu kamar yacca ake suka ga suke ta yi wa Profesa Maƙari yanzu ba. Yanzu insha Allahu za mu sa muku kara bayanin da shi Dr. Bashir ɗin ya yi, sannan kuma a ji bayanin Profesa Ibrahim Ahmad Maqari. Da Allah me bambanci? Amma dai kafin mu ci gaba da bayani, bara mu sa muku wa'annan bidiyoyi na bayanai na wa'annan jigajigan malaman aji, daga baya sai mu ƙara ta haliki a ka. Bayan sun gama, insha Allahu za mu sa muku kuma martanin da matashin malamin addinin Musulunci ya yi akan waɗanda suka dinga aikawa Profesa Ibrahim Ahmad Maqari wasu tambayoyi wanda ya yi kama ma da izgili akan wannan ƙadiyya. A yi sauraro lafiya.
To shi wannan babu laifi. Kamar mutum ne ya je gari, ya je karatu ko kuma ya je aiki, ya san zaman da zai yi na shekara 1 ne ko shekara 2, sai ya aure, amma da niyyarsa kan cewa idan ya tashi zai koma garinsu, ba zai tafi da matar ba, zai sake ta, amma bai faɗi wannan a cikin sharaɗi ba. Wannan ba mutu'a ba ne, wannan ba auren mutu'a ba ne. Kuma an halatta shi, sai dai waɗansu daga cikin malamai saboda mafasid ɗin da yake biyowa sun haramta shi, kamar Sheikh Albani ya haramta shi.
Ni a wajena wallahi tsoron Allah ne. Wasu ne manya suka same ni cewa su fa kullum suna Turai, suna Turai, suna can, suna can. To kuma yanayin rayuwar da suke yi, suna nesa da iyali, kuma yuyuwan faɗa wa zina yana da matuƙan ƙarfi a cikin rayuwarsu. In dan ba su wata ƙofa mana za su iya su ɗan yi aure na ɗan lokaci, to wallahi ku je ku abin ku, ba mutu'a ba, mu'akkat. Yace ku je ku yi abin ku, wallahi yafi bai auren na lokaci, illa kawai shi ba mut'a ba. An san bambancin mut'a da mu'akkat ko? Gara kai aure na ɗan lokaci, za ka yi wata 6, 7, sai kai aure na wata 6.
Akan magana auren da Professor Ibrahim Ahmad Maqari ya yi, inda aka samu wasu mata suna yin tambaya, har da wani barista, wai suke cewa to su kuma matan fa? Amsa ga tambayan ku yana nan. Kafin ku yi ma Professor Ibrahim Ahmad Maqari raddi, to ku fara yi wa Allah da ya halicce ku raddi. Domin Allah cewa ya fankihu ma ɗaba lakum minan nisa'i masna wa sulasa wa ruba. Ai idan kuna ganin cewa to su kuma matan fatan da an ce mazan su yi, to nan Allah ya ce maza su aure mata biyu ko uku ko huɗu. Kuma ai sai ku ce to ai tunda Allah ya kama maza umarni su aure mata biyu ko uku ko huɗu, ai sai ku ce to me yasa ba a mata umarni su aure maza biyu ko uku ko huɗu ba? Tunda ai abin ya zama kamar izgili, kuna ƙoƙarin nuna abu kaza. Gashi nan Allah ya ce maza su aure mata biyu ko uku ko huɗu. To ku kuma sai ku ce kuma a baku dama tunda haka ne? Shi a magana akwai technology akan maganan da yi. Ya ce wasu masu kuɗi kuma idan suna halin tafiya, matafiya suna zaman wasu gari, kuma gashi gashi ko mutum ne ya tashi ya je wani ƙasa karatu saboda ya guje ma zina ko auren matan da ake magana akwai shi addinin Musulunci, ai an taɓa yin sa. Ko da an hana an taɓa yi, kuma an hana kuma an ci gaba da yi. Kai wai ma in tambaye ku ma kaf malaman duniya, na jefa muku tambayan nan kaf malaman duniya, menene hukuncin wanda ya auren mutu'a din?
Wani hukunci ne idan mutum a yanzu ya yi auren mutu'a, wani hukunci aka tanadan masa? Ai akwai hukuncin wanda ya zina a masa bulala 80 ko? Wanda kuma bai yi ba fa? To wanda ya auren mutu'a, wani hukunci ne a shari'a, menene hukuncin da za a yi masa? Ina jefa ta'addi ga dukkanin malamai su ba da hukuncin in akwai. Mutane idan ana maganar fiƙi ko usul fiƙi, kwakwalwansu na zuwa wani waje. Mazaje nawa ke zina, suna aikata zina da fasikanci ma ba tare da sun yi aure ba? Amma ga dalili da su zai iya ba su wani solution a wanda malamai suka iya tanadar da irin aikata ababen da bai dace ba. Wani ma sai ka faɗa masa, wani ma ababen da yake yi ai ko kare aka sa mawa ya ci ba zai tauna ba. Amma kuma a irin wannan mafitan da aka samu, to misali da babu ai gwanda ba daɗi misali, ko da inda aka samu wani ɗan shubu'a, malamai ko wasu mazhabobi su yi magana, duk yana nufin rahama. Abdullahi bin Abbas har ya koma ga Allah yana magana yana kan auren matu'a, da wasu ma malamai daban-daban. Idan maganar ilimi kuke so a tattauna, ku fito a sa lokaci ai. So nawa ake wannan topic ɗin? Akwai wai akwai ababen da sai an yi, duk wannan magana ba bai dace ba. Namiji da aka ce a aure mata biyu ko uku ko huɗu, kuma mata ai sai ku ce ma Allah me yasa bai baku kun yi ba ku aure maza uku ko huɗu ba ko biyar? Ko da Allah ya ce idan za a raba gado, namiji a bashi kaso biyu na mace, ita mace a bata kaso ɗaya na namiji, sai ku ce ma Allah me yasa? Ai duk abin da kuka ga Allah ya yi akwai dalili, akwai dalili. A magana ta zahiri, mace tana iya control ɗin sha'awanta wani lokacin sosai akan namiji. Shi yasa zaka ga mace duk yadda ta kai wani sa'in wata sai kaga tana ma namiji wannan, ko da tana son abu za ga tana mai kawaici. Shi kuma wani idan sha'awansa ta motsa ta taso masa yana cikin yanayi. Shi kuma namiji ko ina yana shiga, yana yawo a gari, yana ganin kala kala, ya ga wance ya ga wani. Ba irin matan aure ba tana killace a gida, ba ko da yaushe sha'awanta ke taso masa. Shi ko fita zai ga wasu mata a waje, zai ga kaza da kaza. To gudun kai ya faɗa ma zina, to gashi gashi. Kuma bayanin ya soma magana ne akan wasu masu kuɗi waɗanda suke tafiya har su wani abu ko inda za su tafi karatu. Da daɗewa an yi exile ɗin irin waɗannan ababen. Kuma ba yana faɗar ra'ayinsa ba ne, da hujjoji. Daurawa da ya faɗa, me yasa ba ku masa raddi ba? Malam Jafar ya yi magana akan matu'a, me yasa ba ku masa raddi ba? Amma ku kawai abu da saboda raina.
To alhamdulillah jama'a, an saurari bayanin a Sheikh Dr. Bashir Alfurqan, Dr. Bashir Aliyu Umar, babban malamin Wahabiya Salafiya Izala na garin Kano, da ya yi akan ire-iren wannan ƙadiyya. Sannan daga baya mun zo mun sa muku bayanin Profesa Ibrahim Ahmad Maqari kafin mu shiga wannan martani da matashin malamin addinin Musulunci mai sirrin Fatiha ya yi a kan wa'annan mutane da suka dinga wa Profesa Makari tambayoyi na izgili a kan wannan ƙadiyya. Don Allah jama'a, tsakani ga Allah, me bambancin maganar Profesa Makari da ta Dr. Bashir, ko in ce ma Profesa Bashir Aliyu Umar, tunda yanzu shi ma ya zama Profesa? Me bambancin su tsakani ga Allah? Me in ba bambanci, to me yasa mafi yawanci aka samu 'yan izala suka fito suna yi wa Profesa Makari raddi, haddasa izgili da sauransu? Kuma ga malamin su wannan Dr. Bashir shi ma ya yi wannan bayanin tun tala-tala a baya, amma ba su fito sun kalubalance shi ba tsakani ga Allah. Yanzu haka za a yi addinin Musulunci haka ne koyar da sunna? Shi Profesa Makari saboda shi ba ɗan izala ba ne ba, ɗan ɗariƙa ne, wato sai ku yi masa ca saboda rashin gaskiya da son zuciya. Amma ku naku malamin ku in yi sai a ɓoye shi, in ya faɗa ma a ce gaskiya ne, gaskiya ne malam, Allah saka da alheri. Amma in na wani ya zo ya bayani sai a kushe tsakani ga Allah. Haka jiya mun kawo muku bayanin Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa da ya yi kwatankwacin irin ta Profesa Makari, shi ma tun a baya ya yi ta, amma ba a samu wasu sun zo sun yi sun ce sun yi kace na ce a kanta ba, a musamman ɓangaren Wahabiyya. Shi sai Profesa Makari ne, saboda ba naku ba ne ba za a yi haka. Kuma an ce ku ne masa hassada da sauransu, ku ce a'a kaza kaza kaza.
Allah ya kyauta, Allah ya kyauta, Allah Ubangiji ya ɗora mu akan hanya madaidaiciya. Allah ya tsare mu daga yin ƙungiyanci, Allah ya ba mu ikon mu kowa adalci, amin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.